Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Safir da baban shi riƙe da kaya a hannunsu. Sun kwaso daga gidansu. Sam'an da abban shi suna ganin su, Sam'an ya ce, "Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora." Sam'an da baban shi suna ganin su, Sam'an ya ce, "Abba, bari in karɓi kayan baban su Safir." Abba ya ce, "Yawwa, good boy, Allah ya yi maka albarka." Sam'an ya ce, "Amin Abba na." A ƙofar gida baban Safir ya tsaya, suka ƙara gaisawa da Alhaji Jafar, dan dama sun haɗu a masallaci. Alhaji Jafar ya ce, "Haba ɗan uwa, na ce maka kar ka wahalar da kanka, anjima za a kawo muku duk wasu abu da kuke buƙata." Malam Ahmad ya ce, "Ɗawainiyar zai yi yawa, yanzu ma ai kuna ƙoƙari da mu. Alhaji Jafar, ban san abin da kake yi kai har yanzu ka ƙi ɗauka ni a matsayin ɗan uwa ba kamar yadda na ɗauke ka." Malam Ahmad ya ce, "Na gode da kulawarka sosai, Allah ya ƙara buɗi." Kuɗi ya ciro rafar 200 ya bashi ya ce, ya sai wasu abun da yake buƙata, yanzu bashi da kuɗi a hannun shi. Malam Ahmad ya ƙi karɓa, amma sai da Abba ya takura mishi sannan ya karɓa ya yi masa godiya. Safir da Sam'an suke taya mama gyara kayayyakin da suka kawo. Zinat na ta faman tatata, Hassan da Hussein sai janta suke yi. Da ta gaji da wasan ta sa kuka. Mama da ke wanke 'yan tsummokaran kayan su ta cire hannu a wanki ta ɗauke ta ta ce, "Zinat, kin gaji ko? Aikin ma yi ƙoƙari." Nono ta bata sannan ta ajiye ta ta ci gaba da aikin ta. Sam'an ya ɗauke ta ya ce, "Mama, wannan yarinyar ba da nauyi ba, ga uban ƙiba." Safir ya ce, "Baka ganta ba 'yar lukuta ba, duk ta fi yaran gidan nan ƙiba." Sam'an ya ce, "Har da Sholu ma ta fi ta ƙiba." To uban kini bibi, ka zo ka zauna sai zuba kake kamar kurna. Safir ya ce, "Umma, ina kwana?" Umma ta ce, "Da ban kwana ba za ka ganni ne? Kai Sam'an, bar nan gurin tun kafin ranka ya ɓaci." Sam'an ya ɗauki Zinat zai tafi da ita. Umma ta ce, "Zo ka ajiye wannan 'yar iskar yarinyar." Mama abin ya mata ciwo, amma ba za ta iya magana ba, tunda a gidansu suke, dole su jure duk wani wulaƙanci da za a yi musu. Sam'an ya miƙa ma Mama Zinat ya ce, "Mama, anjima zan zo na ɗauke ta." Umma ta juyo ta ce, "Na dawo kanki, bari ki ji in faɗa miki, matuƙar kika zuga wannan matsiyacin mutumin kika zauna a gidan nan, to wallahi sai kin yi nadamar sanin ma a rayuwa, daga ke har matsiyatan 'ya'yanki." Mama bata ce mata komai ba har ta gama masifarta ta bar wurin. Safir zuciyar shi sai faman tafarfasa take yi. Baba da ke ƙofar gidan ya ji duk wani abu da maman Sam'an ta faɗa. Duk ya ji a kunnen shi, da sallama ya shigo. Mama ta amsa mishi tamkar babu abin da ke damunta. Ya riga ya san halin matar tashi. Akwai zurfin ciki, don haka ya ce mata, "Ki yi haƙuri. Wata rana sai labari, insha Allah ba za ki tabbata a haka ba, za ku ji daɗin rayuwa." Mama ta ce, "Ba komai, Allah ya yi daidai ne, kar ka damu. Baban yara. Yau ka daɗe a masallaci, ya ɗaliban?" Baba ya ce, "Wallahi tun ɗazu muna tare da mai gidan nan. Ne ya ciro kuɗin da Alhaji Jafar ya bashi ya ce, kin ga Alhaji ya bani." Umma ta ce, "Allah sarki, Allah ya saka mishi da alheri." Safir ya ce, "Baba, kawai ka gyara mana gidanmu da wannan kuɗin, mu ma mu huta ko mama?" Mama ta gyaɗa kai alamar eh. Baba ya ce, "Sha kurumin ka yaro, wannan karan a gidanmu za mu ƙara damuna. Zinc zan sayo mata mu gyara gidan ko ai zaka taya ni aikin ko?" Safir ya ce, "Baba, zan iya ni kaɗai, da na yi maka kai ma ka huta." Baba ya ce, "Allah ya yi maka albarka." Safir ya ce, "Amin baba." Kasuwa baba ya nufa da wannan kuɗin ya siyo zinc da ƙusoshi da siminti. Tun daga kasuwar Muda Lawal ya sayo kayan aikin aka kawo mishi har gida a unguwar New GRA. A ranar da aka kawo kayan ya soma aiki, domin kuwa ɗakuna ne guda biyu.
Yayi na zinc abin tausayi, ɗaya na yara ɗaya nasu. Sannan yayi ƙoƙari ya sayo karan dawa yayi fensin ɗakunan suka samu tsakar gida. Sauran canjin kuma ya sai musu labulaye da ɗan kayayyakin da za su buƙata. Ya ba mama 3,000 akan ta yi jari, ya sai ma yara gwanjo. A cikin kwana 3 ya kammala komai, sai dai Alhaji Jafar bai sani ba dan baya gari. Don haka a kwana na huɗu suka shirya su tashi. Mama ta samu Umman Sam'an a falo tana kallo. Sallama ta yi amma ko ta amsa, don haka ta ɗan tsaya a bakin ƙofa ta ce, to na zo sallaman ki ne yau, insha Allah za mu koma gidanmu. Maman Sam'an ko ta san da wata a gurin. Mama ta girgiza kai ta bar gurin, ranta bai mata daɗi ba. Dama ba wani kayan arziki gare su ba, don haka ba su sha wani wahala ba. Bahaushe ya yi gaskiya inda ya ce, komai shan daɗin inuwar gemu bai kai ga maƙogwaro ba. Kuma aka ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Gidan ya yi musu yadda suke jin su. Suka yi kamar a aljannar duniya. Ba shakka babu abin da ya kai abinka daɗi. A wannan gidan suka gina sabuwar rayuwarsu wanda bangonta zinc ne. Taƙaitaccen tarihinsu. Malam Ahmad asalinsa ɗan garin Maiduguri ne, yana zaune a Kataf a ƙaramar hukumar Bama. Matar shi kuma a Magumeri take. Allah ya haɗa shi da Halima, wato matar shi, a wani bikin abokin shi da suka yi a nan Magumeri. Allah dai ya sa da rabo a tsakaninsu, ba tare da ɓata lokaci ba aka yi bikin su. Suna ƙaunar junansu. Bayan aurensu da shekara ɗaya Allah ya ba Halima ciki, murna a gurinsu kamar su tashi sama. Cikin tana kaiwa wata 9 Allah ya sauke ta lafiya ta samu namiji, inda ya ci sunan Safir, wato babban ɗansu. Iyayen Halima sun ɗaura ma Safir son duniya, don daga ƙarshe ma sun roƙi mahaifin shi da ya ba su Safir. Malam Ahmad ya amince ya ba su Safir bayan an yaye shi. Safir na da shekara 2 ya kamu da cutar sanƙarau, baya iya yin komai. Watan shi ɗaya yana jinya Allah ya karɓi abin shi. Kakannin nashi sun shiga damuwa sosai, dan Safir ya shiga ransu sosai. Bayan rasuwar Safir da shekara 1 Halima ta ƙara haihuwar namiji. Aka ƙara maida masa sunan. Iyayen Halima sun yi kayan gara sosai ma ɗiyar tasu fiye da na farko. Safir ya taso cikin kulawa a gurin iyayen nashi, duk da ba wani ƙarfi na arziki ne da su ba. Amma suna yin iya bakin ƙoƙarinsu. Haka har lokacin Safir ya kai yaye. A nan ne iyayen Malam Ahmad suka karɓi Safir wasu ma a ba su za su riƙe. Dole Halima ta haƙura ta ba su. Dan dama ba wani son Halima suke yi ba, saboda sun so Ahmad ya auri ‘'yar uwar shi, wato yarinyar ƙanwar maman shi, amma ya ƙi amincewa dan shi ya fi son Halima. Safir yana da wata 6 a gurin kakannin shi Allah ya yi ma kakar shi mace rasuwa. Bayan zaman makoki mahaifin Ahmad Bulama ya mayar ma iyayen Safir da yaran shi. Malam Ahmad su 5 ne a gurin iyayen shi. 3 mata sai 2 maza. Babban wansu Bukar, sai dai shi Allah ya mishi rasuwa, ya rasu ya bar yara 2 maza. Sai mai bi mishi Yana, mace ce tana aure a cikin garin Maiduguri. Sai shi Malam Ahmad, sai Hafsat wacce ita ma ta rasu wajen haihuwar fari aka aura ma mijin ƙanwar ta Fatima kenan. Halima su biyu ne a gurin iyayensu, sun kasance Kanuri ne amma sun yi kyau sai ka ce Shuwa. In baka san asalinsu ba za ka ce Shuwa ne. Sai dai ita Halima fara ce tas, yayarta Zuwaira kuma baƙa ce. Kyawawa ne shi yasa suke da farin jini. Shekarar Safir 6 Allah ya ƙara ba mama ciki. Zo ku ga murna don saka farin ciki sosai suka yi da ƙara samun wannan cikin, sai gashi Allah ya ba su a lokacin da ba su zata ba. Tana da marmarin ƙaramin cikin tashin hankali ya afka garin Bama, inda Boko Haram suka zo suka rinƙa kashe-kashen mutane da ƙone-ƙonen gidaje. A wannan kashe-kashen ne aka kashe mahaifin Ahmad da ƴan uwan shi na jini. Gari ya hargitse gaba ɗaya, wayanda suka gudu sun riga sun gudu, wanda aka kashe su kuma an riga an kashe su. Tona manyan ramuka ana binne su, gari ya zama kufayi. Hankalinsu a tashe haka suka bar Bama suka nufo Magumeri. Iyayen Halima sun karɓe su sun ba su masauki. A lokacin yayar Halima Zuwaira Allah ya yi ma mijinta rasuwa. Tana zaman takaba da ɗanta guda ɗaya Madu. Halima cikinta yana cika wata 9 ta haifo yaronta su biyu maza, sai mu ce Allah ya raya.
Wata rana iyayen Halima za su je Maiduguri ziyarar 'yan uwa, a hanya suka yi accident suka rasu. Halima da Zuwaira sun sha kukansu, yanzu shikenan ba su da iyaye sai 'yan uwa, gashi 'yan uwan nasu ba sa ƙaunar su kwata-kwata don su ɗin ba masu abin hannu ba ne. Ko da 'yan uwan iyayensu suka ji rasuwan ba su ko zo musu ta'aziyya ba. Zuwaira da ke fama da 'yarta yau lafiya gobe ciwo ta rasa yadda za ta yi, gashi iyayen ubanta sun ƙi karɓar yarinyar. Yanke shawara ta yi zuwa gidan yayan baban. Ta nemi shawara a gurin Halima, amma Halima ta ƙi amince mata don ta san halin yayan baban nasu sarai, yana da dukiya amma bai son taimakon su ko kaɗan. Malam Ahmad yana jin hirar nasu ya ce, in dai ba za ki damu ba mu ci gaba da zama a nan har Allah ya kawo miki aikin yi. Alhamdulillah ta yi karatu, rashin aiki ne ke damunta, amma a gwagwarmayar rayuwa har Allah ya kawo mata sauƙi. Insha Allah zan kula da yarinyar, ki da ke kanki, cewar Malam Ahmad. Zuwaira ta ce nauyin zai maka yawa, ga mu ga iyalanka kuma. Malam Ahmad ya ce kar ki damu, akwai Allah. Sun ci gaba da zaman su, yau akwai gobe babu, haka rayuwar take tafiya. Wata rana Zuwaira ta tafi kasuwa neman na kai, Boko Haram suka faɗo garin. Ƙarar bindigar su ne ya hautsina garin, kowa ya soma yin ta kanshi. Malam Ahmad da iyalan shi da sauran mutanen unguwa suka soma fita, kowa yana neman hanyar tsira. Halima ta tuna yayarta wacce ta fita kasuwa, hankalinta ya tashi. Ta ce, Baban Safir, yaya Zuwaira? Malam Ahmad ya ce insha Allah za ta tsira, mu gudu, ke ma kin san mutanen nan ba imani gare su ba. Jin ƙarar bindigar su da bom ɗin da ke tashi ya sa Halima yin wani ƙara wanda ya razana Malam Ahmad. Juyon da zai yi ya ganta durƙushe a ƙasa, ga mutanen gari sai guduwa suke yi. Gashi suna kallon mutanen, don haka ya ce ki tashi mu gudu, sun kusa cin mana. Wani ƙarfi ta ji ya zo mata, ta goya Hassan, ta riƙe Hussein a hannu, shi kuma Baba ya ɗauki Safir suka soma gudu. Tafiya suke ba su san inda suka nufa ba, daji kawai suke shiga. Hassan da Hussein sun gaji. A gurin wannan wani rafi suka tsaya suka sha ruwa, ta ba yaran suka sha, ga dare ya tsala, duk ga ɗimbin jama'a da suke barin gari bai hana Halima kiran sunan Zuwaira ba, don ita kaɗai ta rage mata. Tafiya suke yi ba su san gari ya waye ba, gashi hanyar babu gida ko ɗaya, don haka suka tsaya ganin gari ya fara wayewa suka gabatar da sallar asuba. Suna idarwa suka ci gaba da tafiya. Kowa ya nufi hanyarsa, inda Halima da mai gidan nata suka doshi miƙaƙƙiyar hanya wanda sun fi sati suna tafiya. Duk inda dare ya yi musu a nan za su kwana, washe gari su ci gaba da tafiya. A haka har Allah ya kawo su garin Bauchin Yakubu, inda suka yada zango a unguwar GRA. Satin su 2 a garin ba su da inda za su zauna. Wani gida ne wanda aka gama ginawa an rufe da aluminium zinc. A nan suka samu mazauni. Wata rana Malam Ahmad yana masallaci an idar da sallah, ya ji sanarwa gwamna yana neman 'yan gudun hijira zai ba su taimako. A same shi ranar Asabar a Government House. Ai kuwa Malam Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, a ranar ya je Government House, da shike yana da rabo ya yi sa'a an ba shi fili ƙato kuma a bakin hanya, sai dai bai san yadda zai ƙara gina wannan filin ba, don ba kuɗi ke da shi ba. A haka dai ya ringa dako, kullum sai ya ajiye 100 a cikin asusu har Allah ya sa ya ɗan tanada. Block ɗin ƙasa ya samu ya tada gini da kanshi, ko ɗan tayi bai nema ba don bashi da kuɗin da zai biya su. Ɗaki biyu ya tada, ciki da falo, sauran filin ya bar shi haka. Ya ce in ya samu kuɗi zai ƙarashe ginin, don haka ya bar filin haka, duk abin da ake yi a gidan mutane suna gani sabida rashin katanga. Shekaran 'yan biyu huɗu aka haifo Zinat, wacce ta yi kaka da mahaifiyarta, sai dai ita Zinat ba fara ba ce, wankan tarwaɗa ce, sai dai fa akwai kyau daidai gwargwado. Wannan shine sanadiyyar dawowar Malam Ahmad da iyalan shi garin Bauchin Yakubu mai tarin albarka. Bayan dawowarsu sabuwar gidansu, Mama ta fara sana'ar soya dankalin Hausa a bakin ƙofar ɗakinta, sai dai ruwan sama shi ke ɓata mata budget. Alhamdulillahi tana samun kasuwa don yara sukan zo su saya a gurinta. Zinat sarkin wayo, matuƙar Safir yana gida ba ta yadda ya matsa, ko da yaushe tana manne a jikin shi, da ƙyar yake samu ya rabu da ita.
Safir ne zaune yana wanke-wanke, Sam'an ya yi sallama. Safir ya ce, "Sam'an, kai ne a gidan namu?" Sam'an ya ce, "Ai na yi fushi. Shi ne ka tashi ko sallama ko? Don kun ga Abba na baya nan ko?" Safir ya ce, "Ayya, lokacin da muka tashi ai kana school ne shi yasa." Sam'an ya ce, "Tunda haka ne ba damuwa, ina umman mu?" Safir ya ce, "Tana ɗaki." Ya ce, "To bari in shiga in gaishe ta." Mama tana ganin Sam'an ta sake fuska sosai. Sam'an ya gaishe da mama, ta amsa mishi cike da fara'a. Zina ce ta tashi a bacci za ta fara kuka, mama ta janyo ta. Mama ta kira Safir. Zina tana jin an kira Safir ta soma washe wawulan bakinta tana murna. Safir ya cire hannu cikin ruwan wanke-wanke. Ya zo ya ce, "Mama, gani." Mama ta nuna mishi Zinat. Zinat kamar ta tashi sama da murna. Safir ya sa hannu ya ɗauke ta, Sam'an sai kallon su yake yi. Ya miƙa ma Zinat hannu ta zo, amma ina ta ƙi zuwa. Kashi Zinat ta yi mishi, gashi babu napkin a jikinta. Sam'an ya ce, "La, Zinat ta yi kashi, kawo ta Safir in wanke mata." Safir ya ɗan harare shi ya ce, "Kai ɗin da kake ƙyamar kashi?" Sam'an ya ce, "Ai Sholi ta cika kashi, shi yasa ban son ɗaukar ta, ko pampers aka sa mata ta rinƙa kashi kenan. Amma Zinat sai yau na ga ta yi kashi, sabida haka bani ita na wanke mata." Safir ya ɗauka da wasa ne, bai san da gaske Sam'an yake ba. Sam'an ya karɓi Zinat ya wanke mata kashi kamar wani mace. Ya ce, "Mama, bani pant na sa mata, ai Zinat ƙanwata ce kamar Sholi." Mama ko yaron ya burge ta don baya nuna musu ƙyama sam. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.